Akwai kuma albishir da wa 'yan uwa musulmi na jihar Kano da kuma 'yan uwa Ahlus Sunna bi wajhin akhas. Mun samu ƙaruwar samun center ta Al-Ikhlas Islamic Center da take nan Sharaɗa Festo, wadda ɗan uwa Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji ya gina kuma ya danka kulawarta a hannunmu. Lokacin buɗe ta yayi, an gama ta. Na san duk masu wucewa ta gurin za su ga irin aikin da aka yi. An yi aiki wanda yake mai inganci ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ci gaba da addinin Musulunci ya samu a nan Kano da ita kanta sunna, saboda za ta zama cibiya ce ta ilmantarwa, cibiya ce ta karantarwa, za ta ba da ilimi maza da mata, sannan kuma za a ba wa sauran al'umma ilimi a nan masallaci. Ina fatan ma wataƙila ni kaina ina da darasi a masallaci. To tun lokacin da ya yi niyyar yin wannan aiki, ya yi ta neman shawara kan yadda za a yi aikin. Kusan duk abubuwan da suke markazin Imam Bukhari su ya zo ya ɗauka aka yi irin su a nan, har da ma ƙari. To kuma ya danka kulawarta a hannun akwai ni, akwai Profesa Mansur Isa Yalwa da kuma ɗan uwa Sheikh Muhammad Awwal Abu Maryam. Saboda haka za a buɗe ta wannan senta tare da babban masallacin Juma'a ranar Juma'a mai zuwa insha Allah. Ƙarfe 1 na rana za a fara huɗuba. Za a fara huɗuba ƙarfe 1 na rana daidai insha Allah. Kuma ni zan jagoranci huɗuba. Saboda haka muna fatan ‘yan uwa za su samu halarta domin su samu albarkar wannan wuri. Kuma za mu sa ɗan uwa shi kansa Alhaji Aliyu, mu sa shi addu'o'in mu na alkhairi. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutane da suke aiki ga musulunci da al'ummar musulmi a ɓoye ba tare da yayatawa ba. Mu da muke tare da shi mu muka san irin abubuwan da yake yi. Saboda haka mu sa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya albarkaci rayuwarsa, ya albarkaci dukiyarsa, ya albarkaci zuriyarsa. Allah ya tsare shi daga duk wani abin ki. Waɗanda suke tare da shi suke ba shi kyawawan shawarwari, Allah subhanahu wataala ya sa musu a mizani, Allah ya sa shi tarayya da shi cikin ayyukan da yake na alkhairi.